Barkanmu da warhaka, za mu iya cewa kuma barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu a karo na biyu. Kamar yadda muka gaya muku, mun tattauna da Ibrahim Musa Lagada a shiri na farko, inda ya ɗauko gangara wajen kawo bayani musamman akan Ramadan Garba Ramadan, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, inda a cikin wannan shiri kuma ya ɗauko gangara still wajen kawo bayani kan Alasan Ogan Ɓoye har da Autan Mamman, wanda waɗannan mutum ukun dai su ne yanzu wanda za mu iya cewa suke lokaci a arewa, har ma da Jino Ramadan. Sai lokaci ya halinsa muka ce za mu tafi shiri na gaba. To gashi Allah ya kawo mu shiri na gaba, ga mu kuma tare da Ibrahim Musa Lagada. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma ina lale marhaban da sake kasancewa tare da ku a wannan shiri. Wannan rana mun sake lalubo Ibrahim Musa Lagada. Ibrahim Musa Lagada, ka sake gaida 'yan kallo.
To jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Kamar da kuka sani ne, naku Ibrahim Musa Lagada.
Masu kallo, ku ce masa sarkin gudu na Jamus.
Na karɓa.
Sarkin gudu, ka yarda?
To ya zan yi, haka na samu ai.
To masu kallo, wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV, Matatar Gaskiya a YouTube, haka Facebook Matatar Gaskiya, DTV Hausa a Facebook, haka Instagram Matatar Gaskiya, TikTok ma Matatar Gaskiya, haka S ma Tuta Matatar Gaskiya kenan. Haka ku yi mana following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Ibrahim Musa Lagada, Ka ɗauko gangara a shiri na farko akan Ramadan Garba Ramadan.
Aliyu.
Allah subhanahu ta'ala ya bawa Ramadan Garba Ramadan lafiya, ya sa ya dawo wasa kamar yadda yake da.
Gaskiya ne wannan. Amin. Gaskiya ne.
Fatan mu kenan.
Amin, amin.
In za mu iya cewa, me kake so ka faɗa akan Ramadan Garba Ramadan a shiri na farko?
Eh.
Na san a shiri na biyun nan mutane za su so su ji me kake so ka faɗa.
Gaskiya ne wannan, kamar yadda kai magana, mun yi shirin kai ta faɗar ɗaya, ga ta biyu mun shigo mun fara magana ban ƙarasa ba, kuma yanzu Allah ya bamu lokaci aro za mu ƙarasa magana. Kamar yadda muka yi magana da kai bara, yanzu Ramadan ake kallo. Duk inda ka shiga Facebook, TikTok, WhatsApp, posting na Ramadan ne. To shi yasa muke so mu ƙara gaya wa mutane 'yan damben mu da kuma ba ma iya 'yan dambe ba, komai da ka sani a rayuwa lokaci ne. Komai lokaci ne. Allah subhanahu wataala in ya ara maka lokaci, abin da yake so kai dama da wannan lokacin da Allah ya baka. Abu na farko dai, yana lokaci iya buƙatar mu'amala. Abu na biyu, yana buƙatar siffa wacce take da sakin fuska da kuma yanayin rayuwarka da mutane, sakamakon lokacin ba zai iya tafiya. Kuma dawowarka za ta iya sa wannan abin da kai wani ya manta, wani kuma yana da riƙo. To cikin ikon Allah, Allah ya jarabti Ramadan Garba Ramadan da ciwo. Ya ji ciwo ba a jihar Kano ba, a Abuja ya ji ciwon nan maraba. Dan mu ganau ne ba jiyau ba. Tun lokacin ma iya dambe fes ciwon farko ni da shi muka je muka siyo magani muka saka a hannun nan. To ka san abin da baka sani ba, sanin gaibu sai Allah. To ashe abin
Ibrahim Musa Lagada, ka san lokacin namu ɗan takaitacce ne. Zan so kai tsaye ka tafi bayani akan abin da kake so ka faɗa. Na san kamar yadda masu kallo suke jira su ji, wai shin ma wai Ramadan yanzu yana ina?
Eh, gaskiya dai Ramadan yanzu yana garin Sokoto. Zuwan Sokoto ya je jinyar hannu ne, sakamakon ka san shi ciwo za ka iya zuwa ka sai abin 100,000 ka sha ya ƙi, ka je ka sha na ₦10 kuma ya ma. To Ramadan baya garin Kano, yana garin Sokoto. Yana can yana jinyar hannunsa, sakamakon tsayawar shi a Kano, Aliyu, zai iya kawo mai matsala akan cikin damben da yake ciki.
Ana jin wasu kalamai suna fitowa daga wasu cewa Ramadan shi da dambe har abada.
Eh.
Ya kake ganin irin wannan kalamu? Sannan ya kake ganin cewa shin a ganin ka, saboda kai kana kusa da Ramadan, kana ganin wannan bayani din haka ne, yanayin jikin Ramadan za mu iya cewa shi da dambe har abada sai dai ya zama ɗan kallo kenan, ko kuma kana akwai wata rana zai dawo ya ci gaba da sharewa jamawa hawaye kamar yadda yake share musu da?
To kamar da kai wannan maganar da zan iya gaya maka, akwai wasu abubuwa da suke cikin zuciyata sakamakon babu lokaci. Akwai wanda suka irin raunukan Ramadan da yawa. Wanda Shagon Jango wanda yake cikin garin Lagos, wanda ɗan tashe ne a Lagos, a gabana ya karye a hannu. Ya kai shekara yana jinya, haka ya haƙura.
A ɗauko kiɗansa ma dai zai tsaya haka ya jujjuya a samu abin da ya samu ya ware. Ya warke ya dawo dambe. A wata Mamman shekara 4 yana jinya da kai muka zo na gani gashi aka nemo mai tallafi na kasuwanci, aka haɗa mai kuɗi sakamakon ga abin da ake so ya yi, ya ce ya daina dambe shekara 4 ya dawo dambe kuma Allah ya kula da shi sakamakon baya faɗa da iyayensa. To yanzu idan muka ce maka Ramadan ba zai dawo dambe ba, mu dai mun san duk duniya babu wanda ake wahayi, annabi ne kaɗai ake wahayi. To duk wanda ya ce Ramadan ba zai dawo dambe ba, to in haka ne za mu iya cewa ya san abin da ya faru kenan a game da ciwon Ramadan. To Ramadan mu muna sa mu musulmai ne, sannan kuma kamar yadda yaro yake kirari cewar Allah subhanahu wataala shi ya sa wannan ciwon ya zo jikin shi, to ya yi haƙuri ya riƙe wannan kalmar, insha Allah zai dawo wasa. Eh, duk wanda ya ce zai dawo wasa to kenan za mu ce ya san gaibu, mun kuma mun san sanin gaibu sai Allah.
Amma kana ganin ya kake ganin jikin nasa, akwai sauƙi ko kuma dai kusan za a iya cewa Ramadan, wasu suna cewa ma hannun nan na Ramadan kamar ba wato kamar ciwo ne, amma idan Ramadan yana waje zai naushi komai lafiya lau, hannu ba zai tashi ba.
Da gaske ne wannan.
Amma yana shigowa cikin arena, wato wannan zagayen na dambe, sai hannunsa ya tashi. Wannan batu haka ne ko kuma ba haka ba ne?
Eh, wannan batu da suke magana akai haka ne. Sakamakon na gani da idona. Mun ɗan yi wasa da shi kuma ya je ya kai gari, ya shiga fili. To abin da ke faruwa a hannun Ramadan bai gayan ba, bai gayan ba, amma a nawa lissafin idan ya shiga filin dambe yana takewa fa da ya kai hannu, to nan din zai ji kamar an caka mai kibiya a wajen.
Haka ya gaya maka?
Haka yake ji. Kuma shi in dai zai gaya mu haka yake ji. To za mu iya cewa wannan abun makar ne ai. Za mu iya cewa Wannan za mu iya cewa wannan jifa ne a cikin hannun Ramadan.
A wannan za mu iya cewa zargi kake. A zargin ka kenan.
Eh, a zargin da ni nake kenan.
Eh, ba lalle ya zama haka ba.
Ba lalle ya zama haka ba. To shi Allah in ya sako abu ba a cewa kaza kaza, to ka gaya mai kaushi zai baka lafiya. Haka mu ba ma zargin asiri ne, wani rauni ne, a kawai Allah dai ya kawo, Allah ya bai lafiya. Ka san irin wannan abun ka bai maganganu ma yanzu aka ce kai ma an jefo ka.
Lagada, kamar yadda na gaya maka lokacin mu takaitacce ne. Allah ya ba Ramadan Garba Ramadan lafiya.
Amin suma amin.
Eh, idan za mu iya cewa Ramadan yana cikin 'yan wasan da ya yi farin jini a Jamus kuma ya share wa Jamawa hawaye, wanda yake yanzu idan ka duba tun lokacin su Shamsu ɗan Zaki, su ɗan Shagon Baban Gida, an daɗe bai a ɗan wasan da ya yi farin jinin Ramadan Garba Ramadan ba.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu ga Alhassan ya taso, ga Jiniyo Ramadan ya taso, ga Autan Mamman ya taso, amma shi ma ɗan samu injuri wanda shi ma mune masa addu'a Allah ya bashi lafiya. 'Yan kallo. Ya kake gani Ramadan ya samu magada?
Eh mana, Ramadan ya samu magada. Abu ɗaya ne kawai wanda shi yake yi wanda kuma su ne yanzu ba sa yi. Eh, ka san yaban gwani ya zama dole. Ramadan ne zai maka damba yau, ya maka damba gobe, ya maka damba jibi, kuma ka buge shi gobe ya dawo. Su kuma 'yan damban namu na yanzu sukan samun space na hutu sakamakon sun yi da gobe, kowa da irin yadda yake tafiya da lamarin wasan shi. Wani zai maka damba kwana 3 ya jera yana yanzu kamar ni kaga kwana na 2 a Katsina. Na yi wasa shekaran jiya, na yi wasa jiya, kuma yau ma zan yi wasa da ƙarfin ikon Allah. To duk wanda kaga yana wasa yau yayi gobe gobe, dole wata ran shi ma sai ya huta. To ana yi. To amma ci irin aiki na wahala irin wannan ma yana buƙatar hutu sosai. To amma za ka ga wasu suna magana akan ai 'yan dambe suna cikin wasa ne, ai wai yau mutum ya ƙi yau in kan yin wasa gobe za ƙara gogewa. Yes, kada ku manta akwai wanda da yawa ake haifarsu da sun iya wallahi. A yanzu wannan zaman da muke ciki za ka sami yaro ƙarami yana karantar da kai abin da kai baka sani ba. To don haka za mu ce Ubangiji Allah ya bashi lafiya shi da Autan Mamman. Su kuma wannan wanda bai da raunin, to Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya, shine Alasan. Kowa da gwaninsa fa.
Abin da na tambaye ka har yanzu wanda 'yan kallo suke so su ji. Lagada. Ka buga damban nan kana kan buga ma yanzu. Baka ban amsa ba. Ramadan ya samu magaji ko kuma bai samu ba?
Ramadan ya samu magaji mana.
Kamar su waye magadansa?
A ƙananan yara ɓangaren su?
Eh. Da manyan ma.
A yanzu Manya.
Eh, wanda kake gani yanzu su ne za su Ramadan dai ka san ya share wa jamawa hawaye.
Eh.
To waye kake gani yanzu zai share wa jamawa hawaye kamar yadda Ramadan ya share wa jamawa hawaye?
To dai ni abu na farko zan iya ce maka abokina Aminu na kuma shine Najib. Garkuwar Autan Ɗan Bunza. Shine yake ƙoƙari sosai a harkar dambe, sai wannan yaron ana ce mai Baballe.
To shi ma za mu iya cewa magajin Ramadan ne sakamakon cikin gidansa ne.
Autan Auta kenan.
Autan auta kenan. Autan auta su irin su ɗan daba. Irin su waye zan ce ma ɗayan ma. Garkuwar Musan Kaduna, irin su wannan aljanin Bahagon Nasarawa.
Idan mutane suka kalle ka suka ji ka, za su ce ka manta da Alhassan. Kuma ana ganin yanzu Alhassan ɗin nan kamar shine ya ɗauko hanya na gogewa duk jama'a wani baƙin ciki da yake damu.
Eh, ai in ana In ana batun wa'innan ba a sako wa'innan ai.
Da shi da Junior Ramadan.
Ai mu arewa part biyu ne ko part uku ma. Bangaren su Alasan daban ai. Bangaren su ta autan auta daban. Su autan auta su masu kada marasa kunya ne ai. Su kuma su Alasan su jigon rashin kunyar su suke hawa su yanka. Ni kuma da na gargara.
Eh, in ka ga gargara.
Gargara yawa. In na gargara ni kuma ka san ni fa babban nama ubana yake ci. Da na samu ƙaramin nama na kwaɗa mai hawan sururki ina jujjuyawa ba da sulu in mun rena kamar daga kada nan buga karkasa.
Lagada, zan baka minti 1.5, kada ka wuce minti 1.5 saboda lokaci na hararin mu. Me zaka kulle mun da shi a cikin wannan shiri namu? Me kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba, amma muna baka minti 1 saboda halin lokaci.
To dai abin da nake so in faɗa wanda ba a tambaye ni ba shine abu na farko da nake so in gaya muku dai akwai wani abu da ya faru da ni a jihar Kano. Wannan zuwan da ne jihar Kano, sakamakon ɗan adam ajizi ne. Akwai wanda ya bani riƙon wayansa a cikin 'yan dambenmu. Zaka ana ta magana a 'yan dambe kaza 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 kaza, to ni na gani a wannan janu na gani ni. An bar riƙon waya, wayoyin mutane da ke suna kwana a hannuna a wasu ban a hannuna in za su yi wasa a cikin 'yan damben mu haka, wai har na ajiye waya a tsakiyar ɓangaren arewatawan mu da kuma 'yan dambe, wai aka nemi waya aka rasa. To irin wannan abun da yake faruwa a cikin harkokin harkar dambe da zaka ji 'yan kallo supporters suna magana a 'yan dambe akwai barayi, akwai menene, akwai menene. A'a, irin wannan furcin ba shi da amfani. To amma kuma shi gashi ya faru da ni a cikin 'yan damben mu, wai ni na ajiye waya, wai kan na saka kaya, wai an ɗauki waya kamar wasa. To ana yi irin wannan.
Za mu iya cewa irin wannan za mu ce Allah ya kiyaye.
Idan Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare.
Ai ko ya kiyaye.
Kuma wanda ya ɗauka na san kila a raye ya je ɗan yi kira ne dama da ita.
Ai ko ba a kira ba har yanzu.
Eh, kira ya je ɗan yi dama da ita.
To da haka
Idan ya gama kira zai dama da ita.
Ai ko ya kira, dan ya kira ruwa da kwana a sel. Wallahi da kwana a sel.
Idan kwana a sel.
Wallahi da kwana a sel.
To masu kallo, Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma ni na kawo muku wannan shiri, goma da yadda Allah ni zan sake kawo muku wannan shiri haka jibi ma.
Na biya kuɗin waya.
Ku bibi tashoshinmu na sada zumunta musamman Facebook, TikTok, Instagram, YouTube da kuma sauran kafafen sadarwa domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, Ibrahim Musa Lagada ne muka tattauna da shi. Za mu iya cewa masu kallo, kamar yadda na gaya muku a shirinmu na farko, idan ka zo jihar Katsina kana neman masauki, wato hotel kenan, ka nemi hotel na Jambali Hotel wanda yake jihar Katsina kusa da Liyafa Palace da ke jihar Katsina Dukko. Hotel ne wanda yake akwai tsaro, wanda ko kana fada shugaban ƙasa sai haka. Sannan ɗakunan su ga arha ga kuma wadataccen wuta awa 24 babu ɗauke wuta. Don haka mai neman masauki a jihar Katsina hotel, idan ka zo jihar Katsina ka garzayo Jambali Hotel domin samun ƙayataccen masauki da kuma ƙayataccen tsaro, wanda yake za mu iya cewa ba za mu ce maka komai ba sai ka zo. Ɗakunansu akwai inganci, ga kula, ga tsaro, ga kuma entertainment ɗin mutum. Mai kallo, za mu iya cewa mai sauraron mu, kada ka bari a baka labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kai musu sallama ta baibai.
To jama'a, ina muku fatan alkhairi. Jambali Hotel ma cikin ɗakin sa har da alƙibla ƙibla. Wata kan wanda ba ko a wani hotel ake samun wannan abun ba. Da ka tashi kai alwala za ka yi sallah, kana kallon kibiyan nan ka san takali straight ɗakin Allah.
Ƙwarai kuwa.
Za ka gaida Ubangiji, sannan kuma kana gama ga abinci na a gefe da milo da ni na gani na ci ga na canja.
Lagada, mu gaisa.
Aliyu.
Masu kallo, sai wani lokaci, sai wani daidai a wannan lokaci za mu ƙara kawo muku.
Gaskiya ne, next time.